So ƙasar ta Iran take so ta sa kanta a ciki. Ha kuma zalika dai za ƙara jin irin yadda ƙasar ta China da Korea da kuma ƙasar ta Rasha suka yi gargaɗi da kuma yin da Allah wadai da yadda ƙasar ta Isra'ila ke ci gaba da mamayar Lebanon.
Masu sauraro, muna dai da ya tambaya a gare ku, shin me kuka ji a ranku da kuka ji labarin irin waɗannan mugayen farmake-farmake na rokoki wanda ƙasar Isra'ila ta gaza tarewa da Iran ta kai babban birnin ƙasar ta Isra'ila? Shin ya kuka ji a ranku?
Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian ya kare matakin harin da ƙasarsa ta kai tare da yin gargaɗi ga Isra'ila. A shafinsa na Twitter wato S, shugaban ya ce bisa la'akari da haƙƙin Iran tare da manufar zaman lafiya da tsaron Iran da yankin, an mayar da martani ga Isra'ila don kare muradun Iran da 'yan ƙasa. Da ambaci Netanyahu, inda ya ce Firaministan Isra'ila ya sani cewa Iran ba mayyar yaƙi ba ce, amma za ta kare kanta daga duk wata barazana. Ya gargaɗi ga Isra'ila cewa wannan harin kamar kyaftawar ido ne da ƙarfin Iran da kuma kaucewa shiga yaƙi da Iran. Wannan na zuwa yayin da rundunar sojin Isra'ila ta ce za ta ƙaddamar da harin martani cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba. Alhalin da ake ciki dai, ƙasar ta Iran ta girgiza duniya akan irin waɗannan har-haren rokoki sama da 300 da ta kai zuwa babban birnin ƙasar ta Isra'ila. Bayan da kuma ita ma karan kanta Hezbollah suke ci gaba da ƙara ƙaimi da kuma ci gaba da ƙara kai munanan farmake-farmake zuwa ƙasar ta Isra'ila, abin da ya gagarumin matuƙar tada hankalin Amurka da kuma girgiza wasu ƙasashen duniya. An harbe mutum shida a wani hari da aka kai a Tel Aviv, akalla wasu mutane bakwai kuma sun jikkata, da dama daga cikin sun samu munanan raunuka. Haka kuma zalika Allah ne kaɗai ya san irin ɓarnan da rokokin da Iran ɗin ta jefa zuwa birnin Tel Aviv ya yi. 'Yan sanda sun ce harin ya auku ne a kusa da tashar jirgin ƙasa da ke yankin Jaffa na birnin. Kafofin yaɗa labaran Isra'ila sun ce maharan biyu da aka gani suna sauka daga jirgin ƙasa, wani mai wucewa ne da kuma wani mai gadi ne suka harbe su. Hotunan sun nuna ɗaya daga cikin maharan ɗauke da bindiga. Sai dai kuma Isra'ila ta ce za ta mayar wa Iran martani a lokacin da ta ga ya dace, kamar yadda Isra'ilan ta bayyana kan cewa tabbas ba za ta taɓa shiru ta zuba ido ba. Sai dai kuma ƙasar ta Amurka dai tana nuna goyon bayanta ga Isra'ila, musamman ma dai akan kashe Nasrallah da ƙasar ta Isra'ila ta yi, inda dai Amurka ta goyi baya akan cewa tabbas Isra'ila abubuwan da take tana kan daidai. Sai kuma dubbannin al'umma dai suna ci gaba da yin kira da Isra'ila da ta daina irin waɗannan abubuwa da take yi wa Lebanon bayan da ta gama yi da Gaza, wanda kuma ana ganin cewa tabbas yanzu fa farmakin yanzu hare-haren da ƙasar ta Iran ta kai babban birnin Isra'ila, wasu na ganin cewa tabbas hakan fa zai iya zangolo yaƙin duniya na uku. Sai dai kuma Iran ta bayyana kan cewa ita fa ba manyan yaƙi ba ne, kawai ta yakan ne saboda gargaɗi domin ta nuna Isra'ila cewa tabbas ita fa ba sa'anta ba ce. Sai dai rundunar sojin Isra'ila ta ce babu mugun lahani da hararen makaman Iran suka yi akan ƙasar ta, kamar yadda ta bayyana. Sanarwar da rundunar ta fitar ta ce hararen za su haifar da mummunan sakamako. Ya ce muna da tsari kuma za mu rama a wuri da kuma lokacin da muka ga ya dace, in ji sanarwar rundunar sojin Isra'ila. Muna cikin shirin ko ta kwana ta ɓangaren tsaro da na kai farmaki, za mu kare 'yan ƙasar Isra'ila, wannan harin zai haifar da sakamako. Isra'ila ta ce za ta ci gaba da kare 'yan ƙasarta, kuma zuwa yanzu bayan har-haren a cewar ta babu wani babban ta'adi da suka yi illa raunuka biyu da aka samu. Tun farko dai Iran ta yi gargaɗi ga Isra'ila kada ta kuskura ta yi tunanin mayar da martani, inda Iran ta ce hare-haren martani ne ga hare-haren Isra'ila. Ita dai Iran ta ƙara gargaɗin Isra'ila kada ta sake ta ce za ta mayar da martani. Rundunar sojin Isra'ila ta ce Iran ta ƙaddamar mata da harare masu linzami. Sanarwar da rundunar sojin Isra'ila ta fitar ta ce hararen sun fito ne daga Iran. Iran ta tabbatar da ƙaddamar da hararen kan Isra'ila kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar Irna ya tabbatar. Isra'ila ta buƙaci 'yan ƙasar ta su kasance cikin shiri tare da neman wurin fakewa idan har sun ji ƙara ta gargaɗi. Masu aiko da rahotanni sun ce an kakkaɓo wasu makaman a sararin samaniyar Jordan. Kafofin yaɗa labaran Isra'ila sun ce harin makamai masu linzami kusan sama da 100 Iran ta harbo musu. Sai dai rahotanni sun ce Amurka ta taimaka wa Isra'ila wajen kakkaɓo makaman kafin isa Tel Aviv. Bayanai sun ce wasu makaman da Iran ta harbo sun faɗa yankunan Falastinawa. Sai kuma abin da China da Rasha da Turkiya suka ce kan mamayar Isra'ila a Lebanon.
Farmakin da Isra'ila ta kaddamar ta ƙasa kan Hezbollah a kudancin Lebanon na ci gaba da fuskantar sukar wasu manyan ƙasashe, inda suka yi kiran dakatar da rurautar yaƙi a yankin. China ta bayyana adawa da abin da ta kira keta haƙƙin Lebanon a matsayinta na ƙasa mai cin gashin kanta da kuma tsaronta, tare da bayyana damuwa kan rurar wutar rikici a yankin da kuma kira ga Isra'ila ta dakata. Rasha ta yi Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai wa Lebanon, tare da kira ga Isra'ila ta dakatar da harare da kuma gaggauta janye dakarunta daga yankin Lebanon da kuma neman hanyoyin lallama na kawo ƙarshen rikicin. Turkiyya ma ta yi kakkausar suka kan abin da ta kira yunkuri na mamayar Lebanon, tare da kira ga Isra'ila ta gaggauta janye sojojin ba tare da ɓata lokaci ba. Ministan harkokin wajen Spain Jose Manuel Albares ya yi kira ga Isra'ila ta dakatar da farmaki ta ƙasa a kudancin Lebanon domin kaucewa bazuwar rikicin a yankin. Turkiyya ta jaddada cewa kiyaye dokokin ƙasa da ƙasa da ƙare fararen hula ne kawai hanyar tabbatar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya a dukkanin ɓangarori. Da dai har yanzu dai wutar ruruwar rikicin da yana ci gaba ne da ƙara tsamari, inda dai Amurka dai har yanzu tana ci gaba da ƙara nuna goyon bayanta ga ƙasar ta Isra'ila. Sai dai kuma rundunar sojin ƙasar ta Isra'ila ta bayyana kan cewa har yanzu dai ba su fara fafatawa da Hezbollah gaba da gaba ba. Mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila Daniel Hagari ya amsa wasu tambayoyin manema labarai game da farmakin da suke kai wa kan mayaƙan Hezbollah a Lebanon. Zuwa yanzu ba fafatawa muke yi gaba da gaba da mayaƙan Hezbollah ba, amma dai muna ɗaukar lamarin da muhimmanci, kamar yadda ya ce. Ya ƙara da cewa dakarun Isra'ila sun shirya tsab don yaƙar ƙungiyar, amma shi ma ya ce Isra'ila ba za ta ƙarasa birnin Beirut ba ko kuma wani gari a arewacin Lebanon. An tambaye shi game da abin da zai faru yayin kutse a kwanaki masu zuwa. Kuna cewa kutse, ni kuma ina kiransa samame, kamar yadda ya bayyana. Sai dai halin da ake ciki dai, ƙasashen duniya da dama dai suna ci gaba da ƙara kira ga babban murya akan Isra'ila ta dakatar da irin abubuwan da take yi. Sakamakon hakan zai iya ƙara ruruwar tashin hankali da kuma yaƙe-yaƙe, wanda dai ana gudun yanzu tun da Iran ta fara kai martani, hakan zai iya sa wasu ƙasashen su ma su ce za su shigo yaƙin, wanda daga nan kuma yaƙin duniya na uku zai iya barkewa. Amurka ta jaddada goyon bayan Isra'ila a yaƙin da take da Hezbollah a Lebanon. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya nuna goyon baya ga takwaransa na Isra'ila Yoav Gallant kan dalilan kaddamar da hari ta ƙasa a Lebanon. Ma'aikatar tsaro ta ce mutane biyu sun amince da buƙatar ruguza duk wani wuri da ake kaddamar da harare akan iyakar Isra'ila da Lebanon. Manufar hakan ita ce tabbatar da cewa Hezbollah bata samu damar sake maimaita irin harin da Isra'ila ta gani ba a yankunan na arewaci. Wakilin BBC ya ce abin da wannan ke nufi shine Amurka tana baiwa Isra'ila cikakken goyon baya kan hare-haren da take kaiwa a Lebanon. Sanarwar da kuma ce Mr. Austin ya jaddada gargaɗi ga Iran cewa za ta ɗanɗana kuɗarta muddin ta ƙaddamar da hari kai tsaye kan Isra'ila. Sai dai kuma duk da hakan sai da Iran ɗin ta ƙaddamar da harin, sannan kuma Iran ɗin ta bayyana kan cewa tabbas wannan harin da ta kai hari ne fa ba wai yaƙi ta nema ba, a hari ne kawai na gargaɗi da kuma somin taɓi tare kuma da jan kunni akan irin abubuwan da ƙasar ta Isra'ila ke ci gaba da ƙara mamaya da kuma irin yadda take ci gaba da ƙara kai farmake-farmake akan Hezbollah. A ɗaya ranar Talata ne dai Iran ta girgiza ƙasar ta Isra'ila tare kuma da tashin hankulan ƙasar ta Amurka. Talata Iran ta harba makami mai linzami kan Isra'ila, abin da ya sababa tashin jiniyar an karar da kawo hari a birnin Tel Aviv da faɗin Isra'ila, a cewar ma'aikatan tsaron Isra'ila. Hakan na zuwa ne 'yan kwanaki kaɗan bayan Isra'ila ta kashe shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah da kwamandojinsa. Hezbollah ta ce ta harba makamin rokar ne tana harin kwatan hukumar leƙen asirin Isra'ila Mossad, wacce take zargi da kisa jeren kashe-kashen akan manyan kwamandojinta a baya akan kashe manya-manyan kwamandojinta a baya-bayan nan da kuma harin fashewar na'urorin sadarwa na makon da ya gabata wanda ya hallaka gommai tare da jikkata dubban mutane, ciki har da mambobin ƙungiyar da dama. Wuta ta haska sararin samaniya Isra'ila, kamar yadda ma'aikatan kafar yaɗa labarai ta NBC da ke birnin Tel Aviv da yankin kan iyakar Lebanon na Tire suka shaida sanda aka harba makami mai linzami. An kuma hangi ƙananan tsattsatsin wuta wanda ake zaton sun taso ne daga kayan da ke makamai ta Isra'ila a yayin da ƙasar ke ƙoƙarin kare kanta daga harin. An kuma jiyo ƙarar wata fashewar a bidiyon da kafar yaɗa labaran ta NBC ta naɗa, sai dai ba a tantance ko ƙarar ta haɗuwar makamai masu linzami a sararin samaniya ce ko kuma ta saukar makamanci a cikin Isra'ila. Tun fari jami'an Amurka sun yi gargaɗin cewar Iran na shirin harin Isra'ila.
Da makamai mai linzami, kamar yadda wani babban jami'in fadar White House da na ma'aikatan tsaron Amurka suka shaidawa kafar yaɗa labarai ta NBC a ranar Talata. Da safe yau ne rundunar sojin Isra'ila ta gargaɗi al'ummomi da ke zaune a yankunan kan iyakar Lebanon da su ƙaurace daga kusan garuruwa 24 bayan ta ƙaddamar da sammame da ta kira da kwarya-kwaryan kutse ta ƙasa akan mayaƙan ƙungiyar ta Hezbollah. Tare da ƙasar Isra'ila da ke ci gaba da ƙara yunƙurin ganin ta mamaye da kuma kawo ƙarshen Hezbollah, amma sai dai kuma har yanzu Hezbollah su ma dai suna ci gaba da ƙara ƙoƙari domin kare kawunansu daga farmake-farmaken Isra'ila.